Asiri na neman kujera a wani guri. In kana neman wani muƙami, wata kujera ko ta kansila ko ta ciyaman ko ta sanata, ɗan majalisa ko gwamna ko shugaban ƙasa, ai Allah shi ke bayarwa ba wani ba. Duk girman buƙatarka in dai so kake ka samu kujera a kan wani matsayi, in dai ka tabbatar wannan matsayi bai wuce Allah ya ba wani shi ba. In dai ka tabbatar da cewa wannan matsayi Allah zai iya ba kowa shi a sadda ya ga dama. To wannan asiri ka ɗauka ka aikata shi a kan mallakar daga kan mai unguwa, kansila har sarki har zuwa ina ne, ko a kamfani ko a wata ma'aikata ko a wani gida ko a wani guri ko a ina ne, in kana so a ce ka mallaki wata kujera, wani matsayi, wani muƙami a siyasance ko a wani abu daban. Duk inda ka tsinci kanka a rayuwa, duk inda kake a yanzu haka, in kana so a ce ka samu wani matsayi, wata kujera a rayuwarka, ka samu wani gurbi wanda jama'a za su dinga martaba ka, suna girmama ka, suna ɗabbaƙa ka, to ga asiri na musamman. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi da masu yi mana kyaututtuka, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, mutanen Afirka da mutanen South Africa, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai da ke bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na neman wani abu, na neman kujera insha Allahu. Duk inda ka tsinci kanka ko a ina ne a faɗin duniya, in dai kana so a gurin da kake ya zamana ka samu wata daraja, wani matsayi, wata kujera, wani muƙami wanda mutane za su dinga girmama ka, suna ɗabbaƙa ka, kai musu kwarjini, kai musu kwarjini, ka dinga cika musu fuska, ya zamana duk abin da ka fuskanta a rayuwarka za ka samu abin da kake nema a kan wannan al'amari. To wannan asiri na neman wannan kujera a kan wannan al'amari. Wannan asiri yana da matuƙar ƙarfi da fa'ida da tasiri sosai sosai a duk inda kake a duniya, ka daure ka aikata shi a kan wannan al'amari insha Allahu. Yadda ake yin shi shine ana samun ɗawisu namiji guda ɗaya wanda aka tabbatar ya kai shekara 3. Ɗawisu wanda aka tabbatar ya kai shekara 3, yauwa, mai kyau lafiyayye. In aka same shi to ana so za a lazamci iza waƙa ne. Iza waƙatul waƙi'a daga farkonta zuwa ƙarshenta ana karanta ta ne ƙafa 4444. Damdamu kenan. In ka ji ana damdamu to shine adadin damdamu 4444. To in aka kammala wannan lazimi insha Allahu na wannan iza waƙa daga farko zuwa ƙarshenta, sai a ɗauki wannan ɗawisu sai a yanka shi, sai a gasa naman shi, sai a sadaukar da shi ga mutum 99, mutum ɗari ba ɗaya kenan. Mutum ɗari ba ɗaya, a tabbata kar ya wuce mutum ɗari ba ɗaya kuma kar ya gaza bai kai ba. To in dai wani muƙami ne, wata kujera ce, to fa zance ya ƙare. Ka same ta.
Mana Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.